Assalamu alaikum wa rahmatullahi yan uwa. Dan uwanku ne Muhammad Zaharuddin tare da aboki Malam Muhammad Abdallah. Kamar yadda muka sani, mun saba tattaunawa ne dangane da matsaloli da suka shafi al'ummar mu da kuma yadda muke tafiyar da al'amuran mu. To yau insha Allah za mu tattauna ne dangane da magana kan aure da kuma zamantakewa. To Malam Muhammad, yaya kake gani matsala ta aure kafin aure, ko kuma kafin aure, lokacin aure da kuma bayan aure?
Bismillah, ka san aure kawai ina ganin ana yawan magana a kan shi. Kullum ana magana akan aure, amma har yanzu kaman matsalolin maimakon su ragu sai su rinka Ƙwarai.
Ƙaruwa suke yi.
Wani abu da Malam Aminu Daurawa ya gaya min da na taɓa zuwa Hisba dangane da wani shirye-shirye da muka yi na documentary kan aure.
Eh, na tuna lokacin.
Yake ce min ga gashi a ƙasan Hausa sai da aka fara soyayya aka fara maganar love.
Sannan mutuwa.
Eh, sai auren
Wallahi gaskiya ne.
Abin yana ba shi mamaki, na ce gaskiya abin dubawa ne, malam.
Ban mantawa, akwai mahaifiyar abokina take cewa ta tuna lokacin da aka yi aurensu ba ta taɓa sanin baban abokin namu ba. Kawai an dai ce mata za a aurar da ita, aka kai ta gidan miji, shikenan kawai shikenan. To shekara da shekaru kuma ta ce dan dai saɓani kan ba a rasawa, amma dai wai irin babban saɓani wanda zai iya jawo saki da sauransu nan babu. To maganan kan kenan yanzu da aka fara maganan soyayya, kamar yadda shi Malam Amin Daurawan ke magana, lokacin ake samun taɓarɓarewan aure. To menene ke jawo irin haka?
Wannan babban magana ne. Ka san yadda ake aure a da ba zai yiwu ba yanzu. Ka gane?
Na'am.
Addini yana akwai hikima cikin addini wanda dole ne ka rinka duban zamanin da ake ciki da yanayin da ake ciki. Abubuwa da yawa sun canza, yanda tattalin arziki yake da ya canza, yanda ake sa kaya a da yanzu ba haka ba, maganganu yanda muke magana a da mutane yanzu ba iri ɗaya ba ne. Misali makarantu, abinda ake koyawa da komai ya canza. So da haka yanda ake yin aure shi ma ya canza. Kuma za a duba Komai da komai.
Kuma yadda ake zama auren ma ya canza.
Kuma kaga za mu yi la'akari da sunna Nabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa sahabin shi, ni ina ga kaman Mughira bin Shu'ba ne, da ya ce zai aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, hal tanzuru ilaiha, ka je ka ganta? Ya ce a'a. Sai ya ce ka je ka ganta, fa innahu ahra an yu'tama bainakuma, saboda zai ƙara muku soyayya tsakaninku. Kaga kenan ganin duba macen da mutum zai aura, mace ta duba namijin da ta aura, kamar yadda Umar radiyallahu an ya kai dan shi Aslam ko ya ce ya dube ta, ita ma ta dube shi.
Su ga junansu.
In sun so juna shi kenan.
Kamar yadda Turawa ke magana wai kamar chemistry din wannan kenan.
Akwai wannan, Annabi ya yi maganan chemistry tuntuni. To kaga kenan yana da fa'ida. To yanzu banda ma wannan, saboda yanayin rayuwa abubuwa da yawa sun canza. Wani irin abinci mutum ke ci, wani irin gida mutum yake zama. Kaga da sarkin gari da wanda kawai shi noma yake a garin, ba wani aiki yake da ba, kusan irin abinci ɗaya za su ci, kayansa ba wani bambanci.
Abinci ɗaya ake ci.
Rayuwan ba a bambanta abubuwa ba da yawa.
Kamar social class din ba wani difference ɗin.
Eh, duk da akwai ɗan bambanci, amma akwai abin da ake cewa choices ɗin rayuwa ma mai kuɗi da mara kuɗi ba su da yawa.
Zaɓin kowa kawai ya zaɓi simple rayuwan.
Saboda Eh, ko ba su zaɓa ba, ba ma su da abubuwan da za su bambanta juna da shi.
Na'am na'am na'am.
Yanzu kai ko a wato abubuwan da ma lalura ne kamar glasses na gani, za ka iya bambanta da mutane, sai ka sai na 800,000, na miliyan 1 na gold ko wani abu dai haka. So kaga rayuwarmu yanzu ya zo da bambance-bambance a tunani, a zaman rayuwa, a fahimta. Ka gane, da fahimtan yawanci duk kawai eh haka yayi, eh haka ya shi kenan, kowa ya yarda. Yanzu kowa yana da abin da ake cewa choice ko ra'ayi, shi kuma ko in ce zaɓi. To shi kuma duk wanda yake da choices da yawa, abubuwa da zai yi zaɓi, da akwai matsala.
Daga cikin su.
Shi ne Bature ke cewa, akwai littafin da na karanta, The Tyranny of Choice, wato bala'in Zaɓi.
Zaɓi.
Shi in aka ce abu akwai zaɓi kan cikin abubuwa da yawa, za a samu matsala. Saboda kai kanka in ka zaɓi ma abu ko da mai kyau ne, sai ka ga kamar
bai yi ba, wancan na ɗauka da yafi.
To duk wannan abubuwan sai an yi la'akari da su. Haka in za ka zaɓi mata ko in mutum zai zaɓi miji, sai ya duba sosai, saboda kai ya ruɗe. Sai ya duba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya mai narrowing abubuwa, wato ya ɗan rage mishi zaɓin ta abubuwa masu amfani ko ya ce za a auri mace don kyanta, don sunan gidansu, don kuɗinta, da kuma sai ce don addini. Fadfar bi zati din taribat yada, ko ka zaɓi mai addinin ya kuma. Annabi ya ce ba za ka samu matsala ba. To kaga addini, mace mai addini ko miji mai addini shine wanda Wanda yake sallah, yake azumi, yana dan duba Qur'ani, ya san haram, ya san halal, kuma yana baki haƙƙinki, yana ba iyayen shi haƙƙin shi, sai a duba sai a ba.
mafi a'ala. haƙƙoƙin mutane,
Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mata shawara, sai ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, fa in lam taf'alu takun fasadun wa fitnatun fil ard wa fasadun arid. To kaga Annabi ya ce in namiji ya zo miki, kin yadda da halin shi ko da addinin shi.
addinin shi,
Kaga abu biyu ya hada, bai ce addini kaɗai ba, saboda hali ma yana da amfani.
Za ka samu mutum mai addini amma
bai da hali mai kyau, saboda ya ki aiki da addini. Wani ya ce hali mai kyau shine aiki da abin da ka koya na addini. To kaga kenan kowa Annabi ya taimaka mana sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yanzu abin da yasa ake samun matsala, mutane na aure don wani abu ba don Allah ba, ko don wato kawai dai samun jin daɗin auren da ake gaya wa mutane, ko suke ganin shi ne kaɗai, ko kuma kawai dan dai tana da kyau ko yana da kyau, ko suna da kuɗi ko tana da kuɗi, babanta zai bani mota, da sauran abubuwa daban-daban wanda mistake ne, babban mistake. Wato mafi girman kuskuren da za ka yi a rayuwanka shine ka auri mijin da ba shi ya dace ka aura ba, ko ka auri matan da ba ita ta dace ba. Saboda haka kafin aure akwai wannan matsalan na duba abin da ya dace kuma da danna zuciya. Wata aya da nake yawan tunawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila. Shin kaga wanda yake dokan zuciyan shi as abin bautan shi? Wato in zuciya na ta raya min kawai ni ina son wani ko wannan abin dole sai na samu, sai Allah ya ce zaka zama mataimaki ne a gare shi, saboda ya ɓace. Kar ka ga mutum wai kawai ka ce shi dole sai shi, saboda kana ganin
Ka tuna min da wani malami yake ba da labari, yake cewa wai akwai wani ɗan saurayi ya zo ya ce mishi akwai wanda yake so ya aura, da Allah malamin ya ɗan taimaka mishi ya sa shi cikin addu'o'i in yana addu'a. Sai ya ce to Allah ya zaba maka alheri. Sai ya ce a'a malam, ita ɗin dai nake so ka ce, saboda ita ce alheri, ita nake so.
Kaga to irin wannan tunanin, kaga kaman Allah zaɓin ka shine wanda ya bi. To kaga mutane na yawan yin wannan abin, saboda haka za a samu matsala. Akwai abubuwa da yawa ba za mu iya lissafo su ba. Akwai mutane yanzu a zamani yanzu akwai dalilan yin aure sun fi suna da yawa, kowa da irin nashi dalilin. So in bai ci karo da, wato in bai bi layin addinin nan da Annabi ya ce ba, duk bata lokaci ne, za ku samu matsala. Sai dai in kun ya aure kuka nema shiriyan Allah daga baya, insha Allahu Allah yuwaffiqi Allah, Allah sai ya shigo ya gyara muku abubuwan ku tare. To kaga kenan dole mutum ya gyara niyya kafin ya aure, ya tabbata yana son wadda zai aura. Kar mutum ya zo ya ce akwai wani hikima da yan wannan Hambaliya suke, sai suka ce ya kamata ka fara tambayan in aka ce ma wato akwai wata wadda ake so ka aura, ka fara tambayan kyanta tukuna.
Lallai na ji akwai wani babban malami mawallafin littattafai sosai, ina jin karatun shi kwanaki ya kawo maganar, ya kawo hadisin ana auren mace saboda abubuwa hudun nan da aka lissafo, sai ya ce to ka fara tambayan waɗannan abubuwan kafin ka tambayi addinin. Hambaliya kenan ma wato suke.
Hambaliya suna ganin akwai littafin da muka karanta da malam yake nuna mana wato kaman Hambaliya wannan batun da suke cewa ka fara dubawa Na kyau, saboda sun ce yanzu in ka tambaya addini aka ce ai komin ta ya addini, To yanzu kaman ba ka iya cewa ba za ka aure ta ba ne, saboda ka ci karo da hadisi.
sai ka je ka ganta.
Saboda haka sai suka ce ka fara dubawa, ka tabbata ta bi ranka tukunna ko ya bi ranki, sai ki duba ki ga in bai samu addini ba ki ɗauke shi a banza. Akwai ayan da Allah yake bayyana mana wannan Suratul Baqara, yake cewa wala tankihul mushrikati hatta tu'min wal amatu mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum. Wato kakka auri mushrika ko har sai ta yi imani. Sai ya ce wal amatu, ita baiwa wadda ba ta da asali, mu'mina, amma mu'mina ce, khairun min mushrika, ta fi wannan mushrikan, walau ajabatkum, ko da tana burge ku. Sai ya taimaki mata, saboda Allah baya ɗaukan maza ya bar mata, sai ce wala tunkihul mushrikina hatta Eh, haka ke ma karki aure mushriki, wai kawai kin ga Obedayo ko waye ko Jonathan ya burge ki, sai ki ce shi zaki aura saboda kawai komin shi, tsarin shi yayi, yana kula da waye.
yu'min.
Sai Allah sai ce wala ke ma haka, wala abdun mu'minun eh, wanda bawa ne amma mumini, ya fi mushrikin nan, walau ajabakum, ko da yana burge ku.
khairun,
So kaga kenan Allah har ya ƙara aiki ula'ika yad'una ila nar ko Allah wannan irin su ne suke kiran ku zuwa ga wuta.
nari. gayyatan Wuta ne.
Eh, wallahu yad'ukum ila aljannati wal maghfirati bi idni. To kaga kenan wannan yana nuni cewa kar wani abu na duniya ya ɗibe ka ko na birgewa kawai wanda bai da wani asali a addini. Dan maganan ka yana birge ni, to wannan maganan da same voice da nake amfani da ina birge ka, wata rana da voice din zan zage ka.
Wato malam, addinin Musulunci gaskiya addini ne na gaskiya, dan in kai la'akari da waɗannan abubuwan zaka ga cewa wato lahiran fa ake kallo komi da zaka yi. Saboda in ka duba hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yake magana kan cewa ka zaɓi abokin ƙwarai, saboda abokin ƙwaren nan inda addinin da yake kai shi kake kai. In muka haɗa kan waɗancan hadisan, shi yasa wato ake so ka auri ma mai addinin kenan, saboda ya kasance cewa ku gudu tare ku tsira tare ake cewa ko. To idan mutum ya kasance ya je ya ɗauko kawai dan yana ganin cewa tana da kyau, ko dan yana da kyau, ko dan tana da kuɗi, ko dan yana da kuɗi, ko dan suna da nasaba mai kyau hakan nan dai, to daga ƙarshe rashin addinin na iya kai su gaba ɗayan su ga halaka.
Dama ƙwarai.
Lallai wannan matsala ne kan babba gaskiya. To Allah Ubangiji ya kare waɗanda kuma suka riga suka fada cikin wannan, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tseratar da su baki ɗaya. Ina ga tunda lokaci ya ja, ya kamata mu dasa aya anan. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana kurakurai. Malam Muhammad, muna godiya, godiya na musamman. Sannan kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka maka da mafi kyawun alkhairin shi.
Amin.
Masu saurare kuma ina roƙon Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu gaba.